'Yan uwa musulmai, a gurguje saboda lokaci ya tafi, a taƙaice ga fassarar ma'anonin wannan huɗuba a cikin harshen Hausa. Huɗubar tana kira ne a gare mu zuwa ga yin tanadi da kuma yin tsari na fuskantar watan Ramadan mai albarka, wanda nan da 'yan satuttuka insha Allah ta'ala zai riske mu. Huɗuba ta farko, bayan godiya ga Allah da salati ga fiyayyen halitta, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai huɗuba take cewa bayan haka, ya ku bayan Allah, mu ƙara jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Mu tuna ko mu sani Allah da kansa yake ce mana a cikin Alƙur'ani, ya ku masu imani, ku ji tsoro na, in ji Allah, kuma jin tsoro haƙiƙanin jin tsoron Allah. Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada wanda ya kuskura ya bari ajalinsa ya zo mashi face yana akan addinin musulunci. Da wannan ne muke roƙon Allah ta'ala ya ɗauki rayukanmu muna akan addinin musulunci. Ya ku yan uwa masu imani, mu ƙara jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, sannan mu nemi kusanci zuwa gare shi ta hanyar aikata ayyuka na ibada. Ya ku yan uwa muminai, a cikin waɗannan kwanuka muna cikin kwanukan watan Sha'aban, wanda wata ne daga shi sai watan Ramadan. Da haka wannan yana nufin kenan nan da waɗansu 'yan kwanuka kaɗan a gaba wanda ba su kai wata ɗaya ba, to za mu tunkari watan nan babba, watan nan mai albarka, shine watan Ramadan da izinin Allah. Ba abin da ya rage mana sai waɗansu 'yan kwanuka 'yan kaɗan, watan Ramadan zai shigo ya baƙunci al'umman musulmai, musulmai su ji daɗi da zuwansa, musulmai su yi ibada a cikin wannan wata wanda babu wani wata wanda ya kai shi falala a cikin watannin da ke gittawa a rayuwarmu gabaki ɗaya. Watan Ramadana wata ne wanda Allah ta'ala ya bambanta shi da sauran watanni da abubuwa da dama. Allah ta'ala ya zaɓi watan Ramadana ya sabkar da littafansa. Duk littafan da aka baiwa annabawa, watan Ramadana Allah yake sabkar da su, ciki har da Alƙur'ani mai girma, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, shahru Ramadana alladhi unzila fihi alquran, watan nan na Ramadana wanda a cikinsa ne muka sabkar da Alƙur'ani, hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Alƙur'ani shari'a ne ga mutane, kuma yana ɗauke da bayanai na shari'a ɗin. Kuma Alƙur'ani shine mai rarrabewa tsakanin abin da yake daidai da abin da ba daidai ba, tsakanin abin da yake gaskiya da abin da yake ƙarya, tsakanin abin da yake addini da abin da ba addini ba. A wani wurin Allah mai girma da ɗaukaka ya ce lalle mu mun sabkar da shi Alƙur'ani a cikin daren Lailatul Qadari. Da haka shi watan Ramadana ba kamar sauran watanni yake ba. Ya ishe mu mu iya gane falalar watan Ramadana shine samun wani dare mai albarka a cikinsa wanda ake ce ma daren Lailatul Qadari, wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wannan daren guda ɗaya ya fi dararen watanni 1000 idan babu shi a ciki. Kamar yadda Allah ya faɗa, Lailatul Qadari khairun min alfi shaharin. Daren Lailatul Qadari shi ya fi alkhairi sama da watanni 1000 ko darare na watanni 1000 wanda ba a samu daren a ciki ba. Yana daga cikin abin da yake bambanta watan Ramadana da sauran watanni, abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa da zarar watan Ramadana ya kama, ana buɗe ƙofofin aljanna, ana kulle ƙofofin wutar jahannama, sannan ana kama shedanin aljannu muridai, sai ana kamaridan aljannu sai ana ɗaɗɗaure su, ba za a sake sakin su ba har sai wannan wata mai albarka na Ramadana ya fita. Da haka ya ku yan uwa musulmai, wata Ramadana wata ne wanda yake lokaci ne na kaka ta samun lada, amma lokaci ne babba, wata munasaba ce mai amfani ƙwarai da gaske, mai kawo amfani kuma ga musulmi. Wata dama ce wadda muka samu wadda za mu aikata ayyuka na da'a ga Allah da kuma ibada, mu nemi kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan dama ce ta mu nisanci zunubai da kuma saban Allah. Da haka abin da ya kamata, ya ku yan uwa musulmai, shine kowane ɗaya daga cikinmu ya yi tattali, ya yi shiri don ganin cewa ya tinkari wannan wata mai albarka, ya zo ya ci albarkacinsa kuma ya samu alkhairan da ke cikinsa.
Wannan wajibi ne kowane ɗayanmu ya wannan tanadin. Muna muku kashedi, ya ku uwa musulmai, daga yin tattali irin na masu saɓan Allah a cikin watan. Domin akwai wanda su kuma suke yin tattali na su saba ma Allah. To kai karkai irin wannan, yi tattali na yin da'a ga Allah da kuma yin biyayya ga Allah subhanahu wataala. Duba ta biyu, bayan godiya ga Allah da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai take cewa to babban abin da ake tarba watan Ramadana da shi, an ce a yi tattali, to babban abin da za ka yi tattali na tunkara watan Ramadana da shi shine ka ɗora ma kanka tunani da kuma azama ta cewa in Allah ya yadda za ka yi duk abin da za ka yi a watan Ramadana, ba za ka saba ma Allah ba. To wannan shine babban jigo wanda ake tunkara watan Ramadana. Ka yi alwashi, ka ɗora ma kanka cewa watan Ramadana nan da zai tsaya, to in Allah da ni ko ba zan yi saban Allah ba. Sannan yana daga cikin abin da ake yin tattali da shi, tuba daga zunubai. Shi lokacin watan Ramadana wata tama ce Allah ta'ala ya ba mu don mu kuɓuta, mu yi watsi da duk abubuwan da suke na al'ada mummuna da kuma halaye marasa kyawu, da kuma yi maka yi marayukan musaiti zuwa ga abin da Allah ta'ala yake so kuma yadda da shi. Da haka wata Ramadana wata ne na tuba, wata ne na barin saban Allah. To wai wanda bai tuba a cikin wata Ramadana ba, to yaushe yake son ya tuba? Ya ku yan uwa musulmai, lokacin Ramadana lokaci ne wanda zai ja hankalinmu ya maida shi zuwa ga raya salloli guda biyar a cikin jam'i. Ka yi ƙoƙari in Ramadana ya shigo, duk sallar ka da za ka yi guda biyar ɗin na a kowace rana, yi ƙoƙari ga cewa ka yi ta a cikin jam'i kuma a masallaci. Watan Ramadana wata ne wanda za mu yi tattali ya koya mana karatun Alƙur'ani. Ana son yawan karatun Alƙur'ani a Ramadana. To idan watan Ramadana ya zo, mu shirya, mu shiri na yadda za mu karanta Alƙur'ani a ciki, mi tsari na ya za mu sabka, ya mi muke so mu haddace ko mu karance na Alƙur'ani. Sabka ɗaya za ka iya a Ramadana, a sabka biyu ne za ka iya, ko uku ce? Ka auna da lokacinka wanda kake da shi da hidindiminka, sai ya ga sabka nawa za ka iya a cikin watan Ramadana. Hakanan lokaci ne wanda za mu yi tattali na yin sadaka, saboda ana son yawan sadaka a cikin watan Ramadana. Shin adashe za ka yi wanda za ka samu kuɗin da za ka yi sadaka da su? Asusu za ka yi wanda za ka samu kuɗin da za ka yi sadaka da su? Wannan kai ne za ka tsara ma kanka. Yana da kyau kai wannan tsarin. Kar ka bari Ramadan ya shigo tun daga farkonsa har ƙarshe a ce kai ba kai sadaka ko da ₦10 ba ce ba. Kai wannan tsarin. Sannan lokacin Ramadana lokaci ne wanda za mu yi ƙoƙari mu ga cewa ya raba mu da waɗansu abubuwa wanda ba su da kyau. Domin da yawa daga cikinmu idan Ramadana ya shigo suna aje waɗansu laifuffuka da suke aikatawa. Kamar wani yana shan taba sigari, sai ce Ramadana ya shigo ba zai sha ba. To ka ɗauka in kana cikin irin waɗannan mutanen, to yanzu Ramadana ya zo ka daina, to har bayan Ramadana ma sai ka yi tazarce ta haka, sai rautar Ramadana ya raba ka da shan abin da bai dace a ce kana sha ba. Watan Ramadana wata ne wanda ya kamata ya koya mana yadda za mu dinga tsara lokutanmu, ya zamanto muna da tsari a lokacinmu. Karfe kaza zuwa kaza ina so in yi kaza, ƙarfe kaza zuwa kaza kuma kaza ne nake so in yi. To ba wai cikin Ramadana ba, har bayan Ramadana ya zamanto kana da tsari na lokacinka. Lokaci yana da tsada, kar ka bar lokacinka haka nan a sake, baka san abin da za ka yi a cikinsa ba, sai ya zamanto cewa kana tozartar da lokutanka. Haka nan lokacin Ramadana lokaci ne na taimakon fukara'u da miskinai waɗanda ba su da shi, da kuma miskinai da marayu. A yi wani tsari wanda za a tallafa musu kuma a taimaka musu a cikin wannan wata mai albarka na Ramadana, da dai sauransu daga cikin ayyuka na da'a da su ne ake yin tattali don fuskantar wannan wata mai albarka na Ramadana. Ya ku bayan Allah, mu ƙara jin tsoron Allah, mu yi ƙoƙari mu yi tsari wanda zai amfanar da mu, mu ci ribar wannan wata mai albarka na Ramadana. Mu nisanci yin wani tsari wanda a cikinsa zai kawo mana shagala da sakaci har wata Ramadana ya zo ya shiga ba tare da mun amfana da shi ba. Mu shiga cikin gafalallu wanda Allah mai girma da ɗaukaka yake magana a kansu, ya tamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am wan naru mathwan lahum. Suna ci suna sha. Allah ya ce to ku ji daɗi na ci da sha, A nan rayuwar duniya kamar yadda dabbobi su ma suke yi, amma ku sani makomarku a gobe kiyama ita ce wutar jahannama. Muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana wannan wata mai albarka na Ramadana da ranmu da kuma lafiyarmu, ya sa muna daga cikin wanda za su kai lokacin, don sai Allah ya yarda. Nan yan satuttuka ake magana, kila wani ba da shi za a Ramadanin ba, sai da a ce kaga wane ya cika, ba da shi za a Ramadan ba. To muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu cikin wanda za a yi Ramadan ɗin da su, sannan kuma ya sanya mu cikin waɗanda za su rabauta da shi wannan wata mai albarka na Ramadan. Muna roƙon wannan a wajen Allah da rahamarsa, domin shi mai rahama ne kuma mai jin ƙai ne ga bayinsa. Wannan shi ne ƙarshen waɗannan hudubobi, da fatan Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu abin da muka saurara a cikinsu. A ƙarshe akwai buƙatar mu yi addu'o'i na musamman, mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya ƙara zaunar da ƙasar mu lafiya da jihar mu lafiya, musamman kuma da garinmu. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya a cikinsa. Masu nufin wannan gari da sharri, Allah ka maida mun sharrin su zuwa gare su. Kamar yadda muka sani, jiya an yi munanan baƙi, barayi sun ziyarci garin nan, wanda har wannan ya yi sanadiyar sun harbi wani daga cikin 'yan uwa, yana asibiti. Muna roƙon Allah ta'ala ya bashi lafiya. Wannan musiba ce da haka ya kamata 'yan uwa musulmi mu ƙara jin tsoron Allah, mu ƙara komawa ga Allah, sannan mu yawaita addu'o'i na neman tsari a wajen Allah ta'ala. Da haka muna yin addu'a: Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, Allah ka zaunar da garin nan lafiya. Duk waɗansu miyagu wanda za su iya kawo masa farmaki, Allah muna roƙonka ka janye hankalinsu daga wannan gari. Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, ka zaunar da mu lafiya, ka amintar da rayukanmu, ka amintar da dukiyoyinmu, ka amintar da jinananmu, ka amintar da mutuncinmu a ko'ina muke. Ya Allah, ka yi mana haka. Haka dukkan sauran garuruwa na musulmai, Allah ka tsare su, ka kare su daga samun kansu a yanayi irin wannan. Sannan kuma wannan, ya ku yan uwa musulmai, lalle ya zama wajibi ya ƙara jawo hankalinmu zuwa ga yin addu'o'i. Shi yasa ga kullum muna yin addu'a, kuma kullum muna faɗa cewa in fa muna jin labari a wani wuri, tana iya wata rana mu ji labarin a garinmu. Shi yasa kullum muke cewa Allah ka tsare mana musulmai a duk inda suke. In mun yi haka kuma sai Allah ya tsare mu. Da haka wannan addu'o'i za mu ci gaba da yin su, sawa'un abin nan ya faru a nan ko ma ina ne ya faru, inda ya faru akan musulmai, to insha Allah ta'ala za mu tsaya mu musu addu'o'i, mu roki Allah ta'ala ya kawo yanayi na kwanciyar hankali da natsuwa da aminci a cikinmu a duk inda muka samu kawunanmu a dukkan garuruwa na musulmai. Allah muna roƙonka kada wannan ta sake maimaituwa akan mu, ya Allah, ba dan halayen mu sai dan rahamarka, ya Allah. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, wa adhill ash-shirka wal mushrikin, wa dammir a'da ad-din, wansur ibadakal muwahhidin. Allahumma ati nufusina taqwaha wa zakkiha, anta khairu man zakkaha, anta waliyuha wa mawlaha. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى